A rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi. Yau rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma. Wani ko in har ya shigo cikin rumfar sai ya rigima. Ta leƙo ta koma a cikin sai da gogarma. A rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya akwai kuma 'yan
Wa alaikum salam. Fatima.
Ke kaɗai ce?
Wallahi, maman ta fito amma bata daɗe da komawa gida ba.
To ba ni ƙosai na 500.
To.
Yawa, ina gajiya?
Lafiya lau.
Alhamdulillah. Rayuwa. To me ya rage a cikin rayuwa yanzu? Babu abin da ya rage.
Yawa, idan kun yi waya da Khadija kice ina gaishe ta.
To za ta ji.
Kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba su.
Allah wadaran naka ya lalace, aikin banza aikin wofi. Wai mutane Isa, ga gaskiya mutane su dinga take gaskiya suna kinta. To kar mutane fa su manta daga kin gaskiya ba sai bata a rayuwa.
Kai kenan da kake da waɗanda suka fahimci hakan. Ai da yawan mutane sun ɗauki ƙarya a matsayin wata hanya ta neman abinci.
Ƙwarai Nasara. Kuma ba ka san wani abu ba. Suna nan fa da yawa cikin jama'a. Kai ni labarin fara na ji abin da ya ɗaure min kai. Ka san har inda mutane ake a kai su kotu su shege zir? La ilaha illallah.
Baba Idi, wannan magana da kake an daɗe ana yin ta a nan ƙasar. Kuma su a gurinsu ba wai laifi ba ne, daidai ne, domin suna kallon sa da sunan kasuwanci ko neman kuɗi. Shaida zira kotu kuma?
Amma dai kam duk wanda ya ji kotu ya rantsuwa akan ƙarya, lalle kam ya cika babban mahaukaci.
To in banda abin ka kalla, dama ina hankali ga wanda yake yin ƙarya? Eh, ai ba a kotu ba, kowa ya san da ƙarya da rashin gaskiya ai haramun ne. Ko kwa ko babu babban abin da yake zubar da mutum mutunci da kima irin waɗannan abu guda biyun da aka faɗa.
Isa, kana ji, za a ga mutum geme mai farashi. Billahi la illa huwa baya jin kunyar yayi abun kunya. Da ƙarya da abun kunya da aikatawa zai yi.
Ai Baba Idi, ƙarya da rashin gaskiyar da mu tafi damun mu ita ce ta shugabanninmu. Sai ka ga mutum geme-geme da shi ya zo ya ta zabga muku ƙarya, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Daga ƙarshe za a tashi bai muku komai ba. Sai dai ka gan shi a social media yana ta ƙarerai, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, kuma duk ƙarya ne.
Gaskiya ne Nasara. Saboda na taɓa jin wani ɗan siyasa gidan rediyo ya shiga yana taɓa ɓatu. Ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, ƙarya ce fa. Ayyukan da yace ya yi da aka ji ba abin da aka gani. To kuma sannan wannan shi zaka ce shugaba na gari? Kai!
Baba Idi, to ai irin wa'annan 'yan siyasar suna nan bila adadin a cikin al'umma. Baba Idi, su ba fa matsala ba ne dan sun faɗi ƙarya na kan cewa sun yi aiki, ka je ka bibiyi aikin kuma ka ga babu. Wai kai tunanin su za su ji wani abu? A'a, su ba wani abu ba ne a gurin su.
To su mai ruwansu? Kai ni fa a ƙasar nan na ga shugaban da ya tafi ya je har ya gama mulkinsa ya dawo bai cika alkawari 2 cikin 10 da ya ɗaukan ma jama'arsa ba. Tsabaragen rashin adalci da rashin amana.
Kai! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai an faɗi ba nauyi.
To kalla, kai da kake maganar faɗuwa ba nauyi, to ina nauyin yake? Mutanen da za su tsaya cikin al'umma su tara su su dinga masu ƙarerai, eh, kaga ba wani nauyi a tare da su.
Ƙwarai kuwa, kuma ka san Malabu, wannan matsalar fa ko ba iyaka shugabanni da suke shugabantar mu ba ne. Isa, kaga malaman mu, kaga 'yan kasuwan mu da kuma al'umma baki ɗaya, kowa ƙarya ya sa. Babu yanda za ku yi mu'amala da mutum ya maka gaskiya sai ya cutar da kai ko ya gaya ma ƙarya wallahi.
To Allah ya kyauta. To amma wai to haka za mu ta zama kenan?
A habawa Isa, ina za mu tsaya haka? Ai ba za mu zuba musu ido ba. Dole mu tashi tukuru wajen ganin mun yaƙi wannan banzan ta'adar tasu ta rashin cika alkawari. Ai ba zai yiwu ba.
Gaskiya kam Nasara, dole a wayar da al'umma kai, amma ka ta dan gwari da yake cewa milimi ko Dole a bawa al'umma ilimi, domin Isa, idan al'umma suka sami ilimi, ka gane ne, za su waye. Idan al'umma suka waye, ta nan ne za su iya bambance ko rarrabe tsakanin tsakuwa da aya.
Tabbas, ai ta zama cikin jahilci kirikiri, a baka amana ka ci, a amince da kai, kai ƙarya. Kaga dole a sami yara marasa tarbiyya, marasa ji.
Jamila, bismillah. Wallahi Allah. Jamila, zuwa ne na baki haƙuri.
Haƙuri kuma akan me?
Akan maganganun da Litiyo ya faɗa jiya. Na san kila yanzu kina nan zuciyarki ta yarda da abin da ya faɗa.
Ai ba ni da wani zaɓi bayan na yadda da abin da ya faɗa. To kai banda abin ka gayu, me abun ɓoye-ɓoye dan kana soyayya, ni me nawa a ciki?
Wallahi Allah ƙarya yake yi. Wallahi ƙarya yake. Ni ban taɓa soyayya da wata ba in ba Khadija ba wallahi.
Haka na ji an ce ka yi wa Amira irin wannan son.
Eh to, ai yan dangin naku ne, suna da ɗabi'un da za a so su, shi yasa.
Amma ba daidai ba ne ka soya kuma ka so ƙanwa.
To ai ba a lokaci ɗaya na so su ba, sai da na rasa Amira sannan na so Khadija.
Wannan kuma kai da Khadija.
Amma dan Allah dan Annabi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi malam abu mi ko dan girman Allah ka bashi.
Me Sulema kamare shi kace zai turo wanda zai rama, to Allah ya kawo mai rama mar. Mahaifinsa na raye. Malam Abu, ka miƙa mishi.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi ka bashi haƙuri.
Baka ji ya ce in miƙa ka ba?
Ka yi haƙuri, ka bashi haƙuri to dan Allah.
Kai ba ka da bakin da zaka bashi haƙuri.
To dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri Haladu, dan Allah.
Yadda kamare shi ka fito kwada mamari ai ba bashi.
Ya haƙuri da ji da Allah, kai ko ka je ka same shi, tunda mari ɗaya ne kawai. Ba mari ɗaya bane kawai, ya mare ka a wuce wurin, ba shi kenan ba.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Ka ba da kumatun da kake ji. Kai ka mari ɗansa.
Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
Kar dai ka naushe shi, mari ɗaya zaka masa da Allah, je ka.
Allah dan Annabi ka yi haƙuri. To ka dan matsa, ka dan matsa. Fi dan Allah ka ji.
Dan Allah dan Allah ka haƙuri. Riƙe mishi dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah.
Kai na dai.
To dan Allah taimaka, riƙe mana shi.
Ban gane na riƙe.
Sallallahu. Ka riƙe mashi.
Dan Allah.
To riƙe mana shi.
Shi ne ya sa zuwa na gidan gyara da shaidar wannan rumfar mai shayin suka je suka shaidar zan ba magana hali na ba ne ba. To kai ban ga maka, na je gidan gyaran hali na koyo abubuwa na iskanci kala kala, na yi mu'amala da yan daba da makami, na yi mu'amala da yan fashi da makami. Ni ɗin nan zan nuna maka cikakken ɗan iska ne, duk abin da ko suna zube maka shi aka.
Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah mala halin ka yi haƙuri.
Yawa
Allah dan Allah dan Allah dan Allah ka yi Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Alhamdulillah.
Wallahi sai
To ai na baka haƙuri, ka yi haƙuri.
Ba nan ba.
Dan Allah mala halin ka yi haƙuri.
Sai
dan Allah dan Annabi ka yi saba, na ba.
haƙuri. Na Wallahi na saba, na
Na baka haƙuri, na baka haƙuri, na baka haƙuri.
Kar ya ƙwace.
Na Ta yaya kada ya Yi maka.
baka haƙuri. Kar ya ƙwace. Ban masa hukunci na ba. Ɗana su ne ya kwana wa mari sai da dodon kunnen sai na lola ƙara da kasan gyare kar haƙorinsa nan ya kumbura, nan ɗinsa ya yi da kasan ganda. Da haka masana ɗaya da kai riƙe mun ci in na kwana marmari na rama can ku ƙarita.
Wannan kana ta wani hannu, me za ka yi?
Ramu kake zan.
Dan Allah da annabi kai, dan Allah ya annabi ka haƙuri. Ka kashe ni dan Allah, kashe ni za ku yi.
Wannan da ya maka abun nan da wannan abun gwanda
Dan Allah, dan Allah, Allah da annabi.
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin ga gizo ga ƙoƙi. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yan ji da wulaƙanci, a rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya.